Haka Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Amma Allah ya ce fa a'radu fa arsalna alaihim saylal arimi wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. Sai Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Da haka da mun bar imani to Allah zai nuna mana azaba. Dama idan daɗi ya daɗi wani lokaci haka ake, an gane kuwa daɗi ya daɗi sai ga ana haito da haito da Allah. In ne mata kai ne ma ce mata hatsi ga a zo kana kwana a nema mi a nema hansari tashi bi da mallan yanzu sai a raba ka da mi da imaninka saboda mi ni'ima. Hakan wata na Annabi Musa da daɗi ya daɗi suka ce lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Kai da a cikin daɗi ga darba ga ‘yan talusa kana cikin daɗi ka ce wai a kama a baka albasa a baka wake a baka ka kira abubuwa na wahala. Allah ya ce a tastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair. Da haka shi imani yana sa ka samu natsuwa a duniya kuma ka samu natsuwa a lahira. Imani yana kawo aminci a duniya, imani yana kawo aminci a lahira. Al-iman huwa asasul aqida al-islamiyya. Shi imani shine asali na aqida ta musulunci. Duk wanda baya da imani to shi baya da aqida ta musulunci. Da haka daga cikin muhimmanci na imani, Allah ya ba mu imani, Allah ya tabbatar da shi a cikin zukatanmu. Imani yana da rukunai kamar yadda malamai suke kawowa cewa imani yana da rukunai guda shidda kamar yadda ya tabbata a hadisin Jibril alaihi salatu wassalam cewa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Waɗannan su ne rukunan imani guda shidda. An tu'mina billah, kai imani da Allah. Imani da Allah ya tattara abubuwa guda huɗu. Sai ka haɗa abubuwa guda huɗu sannan ka zamanto mai imani da Allah. Suka ce na farko al-iman bi wujudillah. Na farko kenan ka yi imani da samuwar Allah, ka yadda cewa akwai wa akwai Allah. Afillahi shakkun fatirus samawati wal ard. Na biyu al-iman bi rububiyyatillah, ka yi imani da cewa Allah shine Rabb, ka yadda da cewa ba mai kashewa sai wa sai Allah, ba mai rayarwa sai wa sai Allah, ba mai halitta sai wa sai Allah, ba mai arzikawa sai wa sai Allah, da abin da ya kama da wannan. Sai al-iman bi uluhiyyatillah, kai iman da cewa babu wanda ya cancanta abota mai sama ko ƙasa sai wa sai Allah. Na huɗu al-iman bi asma'ihi wa sifatihi, kai imani da sunayen Allah, kai imani da mi sifofin Allah. Walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyakkyawa, to ka yarda da sunayen na Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da sunaye guda 99. Ya ce sunaye 99 sun tabbatar ma Allah. Annabi ya ce duk wanda ya kiyaye su, ya yarda da su, yayi aiki da su, annabi ya ce da halal janna, wannan da aljanna ne. Sannan ka yi imani da sifofin Allah, ka yarda da cewa Allah da ya ce innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ka yarda da siffan nan da Allah ya ba kai ne ta cewa yadullahi fawqa aydihim. Ka yarda da Allah ya ce maka ne as-sami', ya ambaci kai ne mi al-basir. To ka yarda da siffan nan ta Allah cewa Allah yana ji, amma ba irin naka ba. Allah yana gani ba irin naka ba. Ka yarda da sunayen Allah da siffofin Allah. To tambaya a nan, da sunayen Allah da siffofin Allah wahi yawa? Da sunayen Allah da siffofin Allah wahi yawa? Na'am, siffofi sun yi sunaye yawa. Haka baya sun kaci. Nan gaba fa, da sunayen Allah da siffofin Allah wahi yawa? An yadda kenan ku siffofin Allah sun yi mi sun yi yawa.
Ka ce ai a hadithi duk da annabi ya ce cewa sunaye 99 sun tabbatar ma Allah. Kenan Allah suna 99 ɗaya gare? A akwai sunayen da annabi ya ce sunayen da Allah ka sanar da wani ɗaya daga cikin halittu ko kuma waɗanda kai ɗaya ka san sunayen. Sai suka ce kenan da annabi ya ce inna lillahi 99 isman, ba annabi ya ce inna asma Allahi 99 isman. Suka ce inda haka annabi ya ce da 99 na kawai, amma sai ya ce inna lillah. Suka ce ba 99 ba ne, suna da yawa. Suka ce amma siffa ta yawa.